Samu malam, na ga jama'a sun ji daɗin karatunka, an gamsu da karatunka sosai. To, jama'a, muna tare da babban shehun mu Sheikh Malam Abdul Fatai Sani Attijani akan wannan layi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, shehu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, ikon Allah.
Ikon Allah shehi na, ikon Allah shehi na, Allah taimake shehi na.
Sarki zaki, ina yi maka gaisuwa ta musamman, ina yi wa babban bakonmu Sheikh Mas'ud gaisuwa ta musamman, ina mai barka da zuwa wannan fili. Kuma wallahi maganganu sun yi kyau.
Masha Allah. Masha Allah.
Ya yi maganganu a taƙaice a waje zawa a fada. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Daga farko, bisa wannan abu da zan yi, ina kira ga dukkan 'yan uwa, ga waɗanda suka saurari wannan program, da su buɗe zuciyarsu, su lura idan an zauna a zaman da aka yi a nan ɗin nan, ba a zauna don wani abu ba, an zauna ne don kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya zauna don ya kare mahaifinsa ko ya kare shehinsa ko ya kare wata matafiyarsa, a'a, Annabi Muhammadu shi yake kallo.
Na'am.
Idan ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma, kowa yakan yi ƙasa ne da shi da shehunansa, duk su yi ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama, saboda sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sannan kowa yake da kafafun tsayuwa.
Haka ne.
Babu shakka karatun da Sheikh Masud yayi, Allah ya saka mai da alkhairi. Idan dai mutum ba duk da shari'a ta Allah ne, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma in dai mutum yana da arziki da ɗanɗano na rabo, in ya ji wannan karatu daga yau ba zai ƙara ɗaukan waɗannan hadisai ya dinga yi musu fassaran gatari, ya mai da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani zardan da za a dinga sakin maganganu a kansa ba. Wanda sarki zaki, mu abin da muka sani shine malaman mu a yanda suka koyar da mu tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da abu wanda ya taba shaksiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani makiyi yayi, to kai in kana da imani, in ba dan ka ba da kariya irin wannan ba, ba ma a son ka maimaita. Sai dai in ka go wajen ba da kariya dan ka kuɓutar da al'ummar manzo Allah, irin wannan sai ka maimaita. To amma a ɗauko hadisan manzo Allah a dinga gaggatsa su, mutum ya kirkiro wasu lafuza wanda lafuzan nan ba sa cikin hadisi, ba kunyan Allah, ba kunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a faɗi irin wannan abu a jingina wa manzon Allah, wallahi babu cutar da Allah da cutar da manzo Allah da cutar da muminai da ya wuce wannan. Kaga irin waɗannan hadisai da muke ta faɗa kullum, a jawo lafazin fyaɗe, lafazin luwaɗi, lafazin ɗan suru, lafazin zina, lafazin kwartanci. Waɗannan lafuza ko wa mahaifi mutum ka jingina ba kai wa mahaifinsa adalci ba, ballantana a duba sayyidul wujudi a jingina mai irin waɗannan abubuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san da wani irin abu ya kamata mu yi irin wannan abu.
Na'am.
Don haka waɗanda suke bin sa su bi irin waɗannan dalilai da ake ta bayarwa da zuciya buɗe, kar su ɗauki hamiya su ce a malamin su kaza, malamin su kaza, babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama yake da malamin su, su fara kallon girman manzo Allah kafin su kalli girman malamin su.
Na'am, na'am.
Wannan kenan. Sannan a gurguje, sarki zaki, muna tare da Shehu Muhammadu Nasir kafin yayi magana.
Masha Allah.
Ina so in gaya musu cewa su fahimci wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin da nassi yake yi wa annabi baya wannan, ba wannan irin hukuncin baya hawa kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a auna annabi da irin nassin da zaka auna kanka, ka auna shehinka, ka auna malaminka. Annabi ba a auna shi da haka, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa ya zama nan an ce maka akwai alqur'anun natiq, to akwai alqur'anul mashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'anul mashi. Sai yasa ya zama na malaman sunna abin da suka tafi da faɗin manzon Allah, da aikin manzon Allah, da abin da annabi ya ga yayi aka yi a gabansa ya bari, duka waɗannan sunnoni ne. Zaka iya koyi da su. Hatta motsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, shurunsa ibada ne, alaihi salatu wasallam. To kaga ba zai yiwu ka ɗauki nassi yanda zaka hukunta kanka da shi ka hukunta manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarki zaki, da ni da kai, alqur'ani ya ba mu damar mu yi mata huɗu, daga mun je huɗu mun kai geji.
Na'am. Na'am.
Allahumma sai dai in kwarkwara, yanzu kuma wasu gurare da dama ba a yin su. To in dai mata huɗu aka ce kai kai, sai ka lissafa, sai ka ga annabi mata nawa ya rasu ya bari. Annabi ya rasu ya bar mata tara, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
So kaga Ba za ka auna kanka da manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzo Allah zaka ga annabi ya faɗa mana a hadisi, la nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adalin, babu aure sai da waliyi, sai da sadaki, sai da shaidu adalai.
Na'am.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai daga sama za a ce an aura maka wance, ko kuma annabi shi ya dubi wani sahabi ya ce na aura maka wance a bisa alqur'ani da ka haddace da sauransu. Wannan khususiya ce ta annabi. To kaga in kace wai nassi ya ce kaza a nan, ya nassi zai ce kaza, kana auna annabi da irin wannan, mutum zai halaka. Mutum zai halaka. To dan Allah yan uwa su koma, wanda bai ji wannan karatu ba ma ya ƙara komawa ya je saurari wannan karatu, ya ji me aka faɗa, wani hujjoji, ga hujjoji da aka faɗa da sauransu. In Allah yadda zai gamsu, in dai gaskiya yake nema, shiriya kuma yake nema, to in Allah ya zai shirya, zai shirya. Allah man yayi bai da rabo kuma shikenan. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Ina jinjina wa Sho Mas'ud, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara faɗin ƙirji, ya ƙara yalwan ilimi, albarka annabi. Ga sai Muhammad Nasir a taƙaice insha Allah.
Jama'a, ga shehu na kuma zai zo. To waina Shehu Mas'ud waina godiya ma Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani. To ga shehu na kuma Sheikh Malam Nasir. Sheikh Malam Nasir, Sheikh Malam Ado Tafawa Balewa. To muna jin ka, Malam Nasir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Malam Nasir.
Da farko ina wa sarki zaki jinjina.
Na'am, shehu na.
Sannan kuma babban bako a Sheikh Mas'ud Hotoro. Ina masa jinjina da wannan ƙoƙari da wannan tsayuwa.
Network.
Wato abinda dan gaya ma wanda suke da'awar cewa a'a malami na, kamar yadda Shaidar Fati ya faɗa yanzu.
Na'am.
Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji mutum ya ce shi yanzu wani abin da yake ci kawai abin da ya ji, duk da ana magana ne wajen bawa manzon Allah kariya, irin waɗannan baƙaƙen kalamai da ake jingina manzon Allah, wanda a tarihin duniya tun da Allah ya halicci duniya ba a samu wani musulmi da duniya ta yadda da sala'arsa ya faɗi mummunan kalma wa manzon Allah wai ya ce ya fahimci wannan nassin ba ne sai shi Malam Abdul Jabbar. Wani abin da yake bani tsoro, jiya wasu ɗan uwa sun zo waje na ziyara daga ciki har da mutanensa.
Na'am.
To sai nake tambayan wannan akan cewa mun dai san manzo Allah sallallahu ya gama addini, Allah ya saukar da musulunci da kan manzo Allah sallallahu an kare.
Na'am.
Sannan bayan manzon Allah wanda suka bi annabi, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, salaf, khalaf, dukkaninsu sun kwaikwayi manzon Allah ne da sahabbai, kuma sun ji nassosin da aka faɗa akan manzon Allah. Suka ce haka ne. To na ce to da Allah abin tambaya, a wannan kalmar da Abdul Jabbar yanzu a cikin wannan maganar mun ji irin gurungun ɗuman da ya ga manzon Allah, wanda Allah yana gaya mana kan sai tuna Aisha, walaula istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihaza subhanaka hadha buhtanun azim ya'izukum Allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya yi umarni yana cewa sai da tuna Aisha fa mu duba matar manzon Allah, wasu suka jingina mata abin da yake na alfahsha. Allah ya ce me yasa da kuka ji har kuka iya saurara, me yasa da kuka ji har kuka iya maimaitawa? Ai da kuka saurara cewa za ku yi ma ya kunu lana an na takallama bi haza, mu ba mu cancanci mu ga faɗi wani mummunan magana wa sai da Aisha irin wannan ba. Subhanaka, sarki ya tabbata ga Allah, wannan buhutanin ƙarya ne azimun mai girma.
Na'am.
To abin da dai ba mu tsoro shine wa'innan sahabban da suke gaban annabin larabawa ne, sannan kuma su annabi yake magana da su, su harshen yaren take magana da su. Ya kamata kafin ka zo kai yanzu ka ce ka gane Anas ibn Malik ya zagi manzon Allah da kalmar larabci yayi, larabcin nan arabi fasihi, ya kamata a ce kai kafin kai wani ya gane. Abin da dai ba mu tsoro, idan an ɗauko wannan aka tambaye su ina yake a nassi, a ina ne manzon Allah aka ce yayi kaza, misali irin kalmar fyaɗe, kalmar menene suke faɗa, fyaɗe, zina, luwaɗi, bunsuranci, karfa-karfa, kwartanci, akuyanci, duk wannan ba aka kama sunan shugaban halitta, har karuwanci a kama kuma sunan shugaban halitta. Wanda wannan da za ka zauna kai wannan karatu, kai wannan zage-zagen akan Abdul Jabbar, ka faɗa masa wannan kalmomin, da har abada ganin ka suke ba mutum na garba. Amma shi na iya gaya manzo Allah kuma babu a takardar. Sai a ce maka to ai.
abin da maganin yake bayarwa, mafahumin maganan ne. Eh, lallai manzo Allah bayan da aka ce an kawo a kwartanci ko luwaɗi a ciki, amma ai abin da za a fahimta a maganar ne ya kamata jama'a su gane kafin ku biliyan dubu biliyan nawa aka yi ne kan musulmai nawa aka yi wanda duk sun gabata, ijma'in sahabbai ba su ji wannan kalmar ba a wannan hadisin. An zo kan tabi'ai, tabi'u tabi'ina, waye ne ya taɓa cewa wannan kalmar tana nufin cewa inna li ilayka haja wuri su ne za a je a yi dan girman Allah? Kuma wasu shugaban halitta. Yanzu idan kalmar haja tana iya zuwa a ma'ana na cewa ai zina ko ma'ana wani abu, ya ga mai fassara ayan Qur'ani da Allah yake cewa walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Allah ya gaya mana cewa Annabi Yaqubu, sai Allah ya ce akwai haja a zuciyarsa a cikin Qur'ani ne. In ka fassara hadisi haja kace zina ne, to fassara wannan ayan. Allah yana ba da labarin Annabi Yusufa da babansa, sai Allah ya ce Yaquba a zuciyarsa akwai haja, ma'ana akwai san zina. Kuma Allah abin da ya faɗa ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakin aksarun nas la ya'lamun. Allah sai ya yabe shi kuma sai cikin suratul Yusuf aya na 68. Sannan idan ka sake koma cikin suratul Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa walakum fiha manafi'u wa litablughu alaiha hajatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Allah yana magana akan Allahu allazi ja'ala lakum al-an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Allah yana magana akan dabbobi da Allah ya baku kaman doki, raƙumi. Allah ya ce na muku wannan da ku iya biyan buƙatar ku. A nan sai ka ce Allah ya ce a hau raƙumi ne domin a yi zina a kai?
Wa iyazu billahi.
A hau jaki domin a yi zina a kai?
Na'am, kaga larabci.
Idan ka faɗa haka, To wannan kalmar ya da yi hajatan fi sudurikum wa alaiha.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa alal fulki tuhmalun. Haka ya zama abin da wato Turawan yamma wasu fasikan su suke yi. Za a shiga jirage a je a yi zina, a yi kaza, a yi kaza. Kana nufin Allah ne ya umarce su? Kuma da Allah ya yi hakan sai ce wa yurikum ayatihi fa ayyi ayatin la tunkirun. Allah ya ce wannan ni'imomi ne, ni'imomi ne.
Na'am.
Yin zina yanzu a wajen Allah ni'ima ne?
Wa iyazu billahi, Allah kiyaye.
Sannan na ƙarshe abin da nake so na rufe shine a faɗin nan da Allah madaukakin sarki yake faɗi a cikin suratul Hashri. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita wannan kalmar kamar yadda su wa'annan suke mummunan fassara ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To yaya za mu da faɗin Allah wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Nan ma Allah ya ga yana yaban sahabbai, ya ce a zuciyarsu babu hajatan. A nan malamai suka tafi akan cewa hajatan nan kwaɗayi ko rowa na abin da aka ba su, ba su da wannan kwaɗayi, ko kuma kace ana zina da kuɗi. Wato wannan mun fahimci cewa wato yana fassaran wato larabcin ne da yana fassarar larabci ne da son zuciyarsa da kuma tunanin fasikai a bayan gari.
Na'am.
Ma'ana fasikai suna da wasu kalmomi, logic, akwai logic da zaka samu na fasikai ne. In sun faɗi wannan kalmar, kai zaka fahimce shi da ma'ana, su kuma fahimtar su sun fahimce shi da wani mummunan ma'ana. Saka in ma yana cuɗanya fikirarsa da irin wannan yake yin su'ul adabi akan janibi mafi tsarki, janibin Annabi Muhammadu. To da ƙarshe, afwan, a baran tsawaita ba, shi Sheikh Mas'udu aya ce. Duk wanda yau zai yi da'awan cewa ni almajin Abdul Jabbar ne, ni dan kogo ne, kai ka san cewa Mas'udu Hotoro in dai da dan san girma ne sai da ya kai maga hayakin Abdul Jabbar. Abdul Jabbar in an ce waye mai tare naka yaki, yakan ce gashi nan malami ne, ya yadda malami ne, ya masa rawani, ya naɗa sa. Shi kowa ya san wannan malami a wajen Abdul Jabbar. Kai in ka ce masa jahili, to shi Abdul Jabbar ya ce malami ne.
Na'am, malam.
In ka ce masa Sosai.
Malam Masu kenan. Na'am.
Abdul Jabbar kai ga masa sai aka shi kansa ya masa shaida ya ce malami ne. Iyakanta ba malami ba kawai, ya yarda cewa a duk almajiransa na gabansa kaf ba malami kamar sa, tunda an ce waye magayakin ka a fannin ilimi, yakan ce ga Sheikh Mas'ud Hotoro. To yau Sheikh Mas'ud Hotoro da ke ba san duniya ba ne, neman kare manzon Allah ne. Ya gane wa'annan kalaman gaba ɗaya, malam baka kan ilimi. Saka muna kira lalle Abdul Jabbar ya fito ya janye wa'annan kalaman. A kansu Allah zai iya azabtar da duniya kaf in ba a fito an nuna masa kuskurensa ba. Allah saka wa Sheikh Mas'ud da alkhairi. Da shi na san zai dan kara so da
na Allah ya saka wa Sheikh Mas'ud da alkhairi, mun gode sosai, Allah ya biya buƙata.
Amin, amin, amin. Shehu, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Insha Allah.